Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah, domin daga shigar mu ofis, alhamdulillahi, al'umma sun kawo ayyuka da suke so gwamnati ta shige musu gaba a yi musu, kuma a matsayina na wakilin su na je na shigar da wannan ayyukan. Sannan akwai tsofaffin ayyuka ma wanda shi mai girma kantoma ya tafi ya bari, wanda su ma mun fara bibiya, kuma nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci cikin yardar Allah za a zo a ɗora waɗanda aka fara ba a ƙarasa ba, kuma sababbin ma da muke da su, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a zo a fara wannan ayyuka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Bashir Suleiman Muhammad, wanda mutane zai wasu suke kira na da 'yan bashi, kuma ni ne zababben kamsila a mazaɓar Tudun Fulani, ƙaramar hukumar Ungogo.
Me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
To alhamdulillahi, da farko na zo wannan guri ne domin na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa wannan dama da ya ara mana ta mu wakilci al'ummar mazaɓar Tudun Fulani a majalisar kamsiloli ta ƙaramar hukumar Ungogo. Sannan zan yi amfani da wannan dama yi wa jagororinmu na ƙaramar hukumar Ungogo godiya, musamman jagora na uba a gare ni, Honorable Tajuddin Usman Zaura Babba, kwamishinan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na wannan jiha ta mai albarka, kuma jagoran Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Ungogo. Sannan da shugaban dattawa na wannan ƙaramar hukuma, Alhaji Sammani Zango. Haka kuma zan miƙa godiya ta musamman ga zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili, mai wakiltar ƙaramar hukumar Minjibir da Ungogo. Sannan godiya ta ba za ta tsaya a nan ba, sai na gode wa zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Aminu Sa'adu Ungogo. Haka zan yi godiya ga shugaban jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma, wanda ake wa laƙabi da 60 ga 60 ta sutura ga 60 ta Alƙur'ani, Alhaji Bunyaminu Musa Bacirawa. So haka kuma shugabannin jam'iyya a matakin mazaɓata duka ina musu godiya bisa jajircewarsu ce muka samu wannan dama da za mu wakilci wannan mazaɓa tamu. Haka godiya dole ne gode wa shi wanda Allah subhanahu wata'ala ya rabautawa wannan kujera ta ciyaman a wannan ƙaramar hukuma tamu, wato Honorable Tijjani Amiru Bunyaminu, wanda haƙiƙa ƙaramar hukumar Ungogo ta yi dace, ta samu sa'ar jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma, wanda daga zuwansa, yanda ka san dama a fusace yake, ya tinkari matsalolin ƙaramar hukumar Ungogo kullum ba dare ba rana, tunaninsa da lissafinsa ya za a yi ƙaramar hukumar Ungogo ta ci gaba, ya za a yi a share wa 'yan wannan ƙaramar hukumar kuka. Haka kuma zaɓaɓɓun kamsulolinmu guda 10 da muke da su a wannan ƙaramar hukuma, dukkaninsu su ma sun zo a jajirce, kuma ana nan ana aiki babu dare babu rana akan a ga an ceto wannan ƙaramar hukuma tamu ta Ungogo Local Government bisa halin da take ciki. Domin duk wanda ya san Ungogo Local Government a baya, shugabancin da aka samu a baya sun taɓarɓara komai, sun lalata komai, sun lalata kowane tsari. Duk inda ka shiga a matakin wannan ƙaramar hukuma za ka ga sai dai Allah wadai ko wani abu mai kama da haka, ta fannin ilimi, ta fannin tsaro, ta fannin samarwa da matasa aikin yi, da kowane sashi ma ka taɓa babu wani inda zaka ce ka yaba. So a daidai wannan lokaci dole mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mana wannan gwamnati mai jin ƙan al'umma, wadda kullum ya za a yi ta taimaki al'umma ɓangaren ilimin da kuma ɓangaren lafiya da ɓangaren tsaro, da kowane sashi ka taɓa wannan gwamnatin tamu a shirye take ta kawo gyare-gyare da kuma ayyuka na ci gaba a wannan ƙaramar hukuma ta.
Wai ana ganin cewa aƙalla zuwa yanzu kun haura wata guda a cikin ofishi na mulki, amma ba a gano wani sauyin da kuka bayyana za ku kawo wa ita wannan ƙaramar hukumar ba har zuwa yanzu.
To alhamdulillahi, zan ce ko dai kai ɗan jarida baka sani ba tunda kana zaune a Freedom, amma duk wanda ya kwana ya tashi a ƙaramar hukumar Ungogo na tabbata ya san wannan zubi na shugabanni da aka yi a wannan ƙaramar hukuma. Lallai lallai sun sa ɗan ba Wurin dawo da ƙaramar hukumar cikin hayyacinta, musamman wannan shugabanci da nake ta faɗa na shi Honorable Tijjani Aminu Binyaminu da mataimakinsa Alhaji Awwal Isa Bacirawa Jarma, da kuma babban sakataren mu na wannan ƙaramar hukuma, Dr. Murtala. Wannan mutanen da kuma kansul gaba ɗaya, wannan mutanen duk wanda ya kwana ya tashi a ƙaramar hukumar Ungogo ya tabbata Ungogo Local Government ta canza, domin daga lokacin da suka kama wannan ragama ta ƙaramar hukumar Ungogo zuwa yanzu, duk wani sashi da ka je ka taɓa, alhamdulillahi, an samu sauyi. Daga zarar ma ka shigo cikin ƙaramar hukumar ma, ka shigo sakatariya, zaka tabbata cewa ƙaramar hukumar ba irin ta da bace ba.
Eh, wai to banda na 'yan ƙaramar hukuma, su 'yan tudun, al'ummar Tudun Fulani fa?
To, al'ummar mazaɓar Tudun Fulani, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah, domin daga shigar mu ofis, alhamdulillahi, al'umma sun kawo ayyuka da suke so gwamnati ta shige musu gaba a yi musu, kuma a matsayina na wakilin su na je na shigar da wannan ayyukan. Sannan akwai tsofaffin ayyuka ma wanda shi mai girma kantoma ya tafi ya bari, wanda su ma mun fara bibiya, kuma nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci cikin yardar Allah za a zo a ɗora waɗanda aka fara ba a ƙarasa ba, kuma sababbin ma da muke da su, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a zo a fara wannan ayyuka.
Ana magana cewa ƙaramar hukumar ku kamar tana cikin ruɗani, duba da cewa kamar an fara muku ɗauki ɗaiɗai ana wanke ku. Shin me gaskiya wannan?
To, alhamdulillahi, mu a ƙaramar hukumar Ungogo ba wanda zai ce mana Ungogo tana cikin ruɗani, domin alhamdulillahi Ungogo Local Government, duk yanda ake tunani, ta nuna cewa Ungogo Local Government ta Kwankwasiyya ce. Duba da irin zaratan mutane da jagororin da suke cikin wannan ƙaramar hukuma. In ka zo ka duba ka kalli shi mai girma kwamishina da muke da shi, Honorable Tajuddin Usman Zaura Babba, da kuma shi shugaban dattawa Alhaji Sammani Zango, da ɗan majalisar tarayyar Musana da Wakili, da shi Honorable Aminu Sa'adu mai wakiltar mu a ƙaramar hukuma, da kuma shugaban jam'iyya. Waɗannan mutanen, duk wata jam'iyya, babu wata jam'iyya ta haɗa irin wa'annan mutanen, waɗanda ko a wuta ake zuwa a tsamo nasara, suna da hannayen da za su tsoma kuma su tsamo wannan nasarar. Domin ai an buga 2019, mun yi zaɓen nan, mun yi nasara. Haka yanzu ma aka dawo, duk da cika baki, musamman shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar, yanda ya ringa cika bakin cewa gaban akwatin ma ba za mu je ba, har ya kira kansa da wata kalma wadda yanzu 'yan ƙaramar hukumar Ungogo suke kiransa da shi, kuma ake ganin ma kamar wai abu aka bayan kuma shi ya sa kanshi wannan suna, wanda shi ne zuwa bakin akwatin ma ya gagare shi. Amma mu mun je kuma mun yi zaɓe kuma mun yi nasara. Saboda haka bana jin akwai wani abu don ka karɓi wani ko wani wane da zai tsoratar da mu mu ga cewa ba za mu yi nasara ba.
Ana ganin cewa fa wai wasu daga cikin jagororin naku aka fara ɗaukewa.
To, alhamdulillahi, wannan tambaya taka na ji daɗin ta, kuma wannan ta bani dama da zo in yi magana akan wata gaba wadda wasu mutane a wannan mazaɓa tamu ta Tudun Fulani muka gansu a gidan shi wancan mutumin, Garau ake cewa ko me, wanda mun yi mamakin ganin su, duk da akwai mutuntaka a tsakaninmu da su, akwai maƙotaka, yayyenmu ne ta wani sashin, amma ganin su a wannan gida duk da bai bamu mamaki ba ta wata fuskar, domin shi ɗan adam kowa akwai irin tsarin shi, akwai tunanin shi. So amma dai babban abin da ya bamu mamaki a wannan gaɓar ita ce, sun je wannan guri, mun yi tunanin cewa suna da capacity da idan sun je sun ce su ne su wane, ba sai sun yi ƙarya ba, suna da capacity da ya kamata ya karɓe su, ya ba su duk abin da suke buƙata. Amma abin da ya bamu mamaki shine an je ana hadda wani wanda yake ɗaga hannu wai ga sakataren jam'iyya na mazaɓa mai ci na mazaɓar Tudun Fulani, wanda ya ɗaga hannu a matsayin wai shine sakatare. To kaga capacity nasu ma bai kai ba kenan, tunda har sai kai ƙarya wai kai wane ne.
A me kake so ka ce dai a taƙaice?
So abin da nake so in ce a nan shine, waɗannan mutanen, mu a mazaɓar Tudun Fulani, wallahi ba maliya ba ko teku ce ba ma tsoronta, a zo a buga. Kuma shi kanshi wannan wanda ya je wannan impersonation ɗin, muna nan muna tattaunawa da lauyoyi, ba mamaki nan gaba kaɗan mu je mu nemi haƙƙin wannan jam'iyya tamu a kotu, domin babu dalilin da zai sa wani mutum in person kawai ka je ka zauna akan kujera saboda kana so ka burge wani, ka zo ka ce wai kai ne sakataren jam'iyyar mu a mazaɓa. Ba mu san ka a cikin wannan tsarin ba. Saboda haka babu dalilin da ya sa a zo a ringa ɓata mana suna ko a ringa ja mana magana. Ku tafi a matsayin ku kusuwa ne, idan capacity ku ya kai sai a yi muku duk abin da za a yi muku.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, a saƙona na ƙarshe shine ina kira ga al'ummar Najeriya da Kano, kamar yanda ake nuna wannan tsari namu na Kwankwasiyya kara da zumunci da haɗin kai, muna fata za a ci gaba da bamu wannan haɗin kan. Shi mai girma jagoran mu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ci gaba da masa addu'a, a ci gaba da yaɗa arangizo da manufa ta wannan tsari namu na Kwankwasiyya, a ci gaba da fito da ayyuka na alkhairi da wannan bawan Allah ya yi, wanda za mu yi tawassuli da su a shekara kakar zaɓe mai zuwa. Haka a jihar Kano, a ci gaba da wa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamna a jihar Kano, ganin cewa ya yi nasara akan wannan mukami nashi, da kuma dukkanin shugabannin da muka zaɓa a wannan lokaci. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Al'ummar mazaɓar Tudun Fulani, ba abin da zan ce da ku sai godiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma insha Allahu nan da wani ƙanƙanin lokaci kowa zai yi dariya, zai tabbatar da cewa an kafa ingantaccen shugabancin da ya zo ya taimaki al'umma. Ina matuƙar godiya ga shugabanni na tun daga matakin mazaɓa da local government da kuma rukunin abokai, abokan gwagwarmaya, duk wanda suka bamu gudunmawa, muna godiya kuma muna fata a cikin mana addu'a, Allah ya bamu nasara. Wannan shine abin.